Yadda kuke gani, za mu yi nuni akan yadda mutum zai je duba kafa-kafa ta yadda zai kare email ɗinsa, wato na Gmail, da ma kuma misali idan wani abu ya faru, misali yadda za a ɗauki mataki, inda in ya ga alama Google sun sanar da shi, zai ɗauki mataki na kariya. Sai a biyo mu daki-daki don a ga yadda tsararrukan suke insha Allah. A farko abin da mutum ya kamata ya yi, sai ya je nemo Gmail. To yauwa, kamar yadda kuke gani, mutum sai je nemo a Gmail ɗinsa application kamar haka. Misali sai mu ce Gmail, Gmail. Yauwa, gashi ba, sai mu haka, sai mu taɓa. Yauwa, to gashi ya buɗe. To a nan daga gefen hannun hagu akwai yanka yanka guda uku, shine menu, sai ka taɓa shi haka. To sai ka je can ƙasa, sai mu tura can ƙasa, gashi nan settings, shine na biyun ƙarshe, settings. Yauwa, to idan ka zo, yauwa, sai ka taɓa settings. Kana taɓa settings zai kawo ma nan. To amma ka tabbatar ka yi updating app shi Gmail ɗin naka ta Play Store, misali kamar mai Android. To zai kawo ka nan ga account, an rubuta "Manage your account", sai ka taɓa wajen. Yauwa, to alhamdulillah, manage your account ba. To sai ka taɓa wajen. To ga home nan, ba home ɗin ba ne, ga personal information ba shi ba, ga data and privacy ba shi ba, ga security. To security ɗin sai ka taɓa haka. Yauwa, kuna gani dai ko? To a nan kun ga yayi min tick. To ya rubuta, ya nuna cewa email ɗina gagara ba ne, duk wani tsaro na bashi. Amma wani lokacin zai yellow, zai rubuta cewa yana da ɗan rauni. To shi wannan kowannen ne ɗin, in dai ka sa ko da guda biyu ne, to baka da matsala. So amma dai akalla ka sa duka ɗin. To a nan wajen abin da za ka yi, idan ka zo ya nuna ma haka, sai ka zo nan, sai suka ce "Review security tips". Yauwa, wannan kai review, wato hanyoyin tsaron matakai matakai. Na farko sai aka ce "Sign in step, added phone number". Na yi adding phone number 11 ga watan September, shine ran da na yi muku bidiyon nan. Sannan 2 sai suka ce kuma "Sign in Galaxy Note 9". Yau wato kamar yadda kuke gani haka, a sign in on Galaxy Note 9. Sannan kuma again recovery email verified. Kun ga dai ina da maɗaura guda uku, guda uku ga su nan. Na farko na yi adding phone number ɗina, sannan na biyunsu kuma a kan wayata sai an turo min ta sama na yi accepting. Na uku kuma ga shi recovery email verified. Yauwa, to sannan sai nan suka ƙara cewa "Review security activity". Za ka yi gyara, eh, za ka yi gyara akan security activity ɗinka. To nan password ne, idan za ka gyara password ɗinka. Gashi nan tun November ban canza password ɗina ba. Last abin nan November 2021, 19 November na yi canjin ɗinsa, ban canza shi ba. Sannan wannan two step verification ɗin na phone number da na ce kowa ya je adding a two step verification ne ma na gashi nan good yayi. Ko na sa email ɗina sai an ƙara turo min abu ta phone number ɗita. Sannan wannan app password ɗin nan ka rabu da shi, shi yana da ɗan sarƙaƙiya, application password ɗin nan. Sannan wannan security code ɗin ma shi ma a rabu da shi, shi ma a rabu da security code ɗin nan. Yauwa, ana yawan samun matsala a manta, a yi dai wa'ancan ɗin. Sannan sai nan sai suka ce "Ways we can verify it is you", hanyoyin da za mu tabbatar kai ne, da phone number ɗinka da recovery email ɗinka. Wannan a tabbatar phone number da recovery email. Sannan na ukun su sai suka ce "Your devices", devices ɗin da lalle suke a kai, sai ka taɓa wajen haka. To in an makala ma wata wayar a kai za ka gani, ko an makala ma browser da ba taka ba, an shiga ta browser an yi bacci ana jiran a launching a yi ma mamaya nan ne. To gashi nan akwai wannan Galaxy Note S8 ɗin nan, akwai wannan Galaxy Note 9, wannan duka ba matsala, nawa ne. Sannan akwai wannan ta browser ce. Browser ba ta faɗa sunan waya, sai dai ta faɗi serial number na waya ɗin, model ɗin waya, sorry, model number na wayar. To ga wannan model na wayar nan. To idan ka zo a nan ka ga wata wayar ba taka ba, kama a nan wajen misali na biyun ƙarshen nan, gashi nan da aka ce SM, sai aka ɗan yi a hyphen haka, sai aka ce N96 0F. To in kana so ka cire, sai ka zo ka yi haka, sai ka taɓa wajen, browser ce. Let's say kana tantama ko kuma ka ga wata waya ta wayar da ba taka ba, sai ka zo ka ce sign out. Gashi nan na farko ma sign out, gashi nan na taɓa yes, sign out on SMN kaza kaza, yes, sign out. Yawwa, done, done, na cire ta yanzu. Kun ga ta koma sign out ko? To ko wata wayar ka gani wadda ba taka ba, haka za ka je kai sign out a wajen. Yawwa, wannan kenan your devices. To sai gaba. Yawwa, to nan wajen third party apps with account access ɗin nan, bari mu taɓa su. To kun ga A nan ina masu zuwa airdrop kala-kala ɗin nan, saboda son banza su zo su ba da email ɗinsu da password a C7 administrator. Yauwa, to da wannan nake jan hankalin mutane masu son banza na airdrop da sauran mining mining na banza, su zo su sa administrator ɗinsu a password. Nan wajen abin da ya sa third party apps with account access ɗin nan waje ne wanda yake da haɗari. Abin da ya sa kuka ga ban wannan guda biyu, akwai Microsoft advertising da nake da su, ina ɗan samun abu da su. Microsoft babban kamfani ne, ba sun fi ƙarfin su ce za su taɓa ma email su ma, saboda na sa cloud storage ɗin ya accessing ne da datas ne sosai. Ina yin bidiyo yana accessing ta Google Drive, shi yasa ya haɗu. Sannan da WhatsApp, WhatsApp ma saboda Google Drive. So nan wajen kar ka zo ka sa abu na shirme, tunda a wajen sun ce you give this site and apps access to some your Google account data, including to information that may be sensitive. So wannan gashi Google ɗin sun ma gargaɗi. So amma Microsoft babban waje ne. Yauwa, sannan sai na biyun su kuma. Yauwa, to sai na biyun su. Ok, yauwa, sign in prompt nake nema. Yauwa, sai na biyun su. Na biyun su kuma bari na ƙara koma wajen. Yauwa, to na biyun su kuma gashi nan a nan wajen da na ɗan tura saman nan inda aka ce Google account sign in prompt. Su kuma wannan Google account ne da ake sign in prompt da su. Za ku ga a Remitano a kai, babu matsala wannan. Za ku ga Microsoft advertisement, shi ma babu matsala. Za ku ga Google Land Digital, babu matsala. Za ku ga wannan na 360 ɗin nan, WPS ɗin nan, shi ma babu matsala nan. Sign in prompt ne. Sign in prompt shi ba wannan baka ba su administrator ba, ba su da password. Illa dai kawai misali wannan email ɗin sai suka ce Google ku duba mana lafiya yake, eh lafiya yake, sign in prompt ne wannan, babu matsala a nan. To za mu koma ya ake sa Google recovery ɗin. Na yi shi ya fi sau nawa, amma dai zan ƙara yi. Ya ake sa recovery ɗin, za mu koma. So a nan idan kana zo ka sa recovery, ko da ke nan ɗin ma ban ƙarasa ba. A nan wajen suka ce sign in to other sites. Nan wajen idan za ka yi sign in to other site sai ka taɓa haka misali. So waɗannan site ɗin ne, in ka zo ka duba na banza sai ka je ka cire shi. Yauwa, wani airdrop, wani wane ne mining irin duk na wasa, sai ka je ka cire shi. Wannan kuma password ne misali na wasu in kai saving misali, gashi nan password manager ne nan. Yauwa, to ni ga waɗannan duk na da password ɗinsa a wajen, zan iya taɓawa na gani. Shine shi yasa ba a so ka ba mutum wayar ka je shige shige ya gano ma wani abu ma da yake naka ne na sirri. To a nan wajen kamar yadda kuke gani nan email recovery ɗin nan, idan za ka yi adding email sai ka zo ka taɓa, gashi nan email recovery muhammadlawan98@yahoo.com, sai ka taɓa haka. Kamar babu kenan, in ka zo adding zai nuna ma haka. To a nan sai ka, in babu misali ba password zai nuna ma ba, ka sa email ɗin zai nuna ma. In ya ce ka sa email ɗin, to za su tura ma code kan wancan email ɗin da za ka yi recovery. Shi yasa na ce a buɗe email guda biyu. Za su tura ma code kan wancan email ɗin, sai ka kwafo ka sa musu a nan, zai buɗe. Yanzu nan kamar zan cire ne, shi yasa suka buƙaci na sa password a nan wajen. Sai phone number, shi ma phone number bari na taɓa wajen. Yau shi ma to password suke so. Misali in zan canza phone number a haka, password suke so. To sai wannan wanda na yi shi kwanaki ɗin nan, bari mu koma, gashi nan. Yauwa, gashi nan two step verification ɗin nan is on, sai mu taɓa shi. Yauwa, to zai buɗe da Chrome haka, zai kai ka inda zaka sa phone number ɗinka. In ya kai ka misali, bari mu gwada, bari mu buɗe da Chrome ɗin. A kula da duka waɗannan matakan. Yauwa, gashi nan dai kun gani, tattauna ma muke amma dole sun yanke mu. Yau wato zan idan na sa password zai abin nan, amma bari na sa password ɗin. Yauwa, to gashi nan na sa password. Yauwa, ya wuce. To gashi in ya shigo ka cikin nan, wannan ba wanda ya isa ya zo sai ya ba. Gashi nan phone number verify. In ka sa shi sai sun tura ma ka cikin phone number ɗinka sannan za ka buɗe. Kun gani, kun gani. Yauwa, gashi nan tun da na nuna muku. Bayan ka sa a ƙasa zai nuna ma on, sai ka taɓa. Yanzu nan off ɗin da yasa ina so na kashe ne. Kun gani yanda yake, gashi nan phone number verify, gashi nan. A kula da waɗannan wajejen, a kula. Yauwa, ba zan ji daɗi a ce wani abu ya faru da email ɗin wani ba. A kula a kiyaye, a kula a kiyaye da Allah.
Yauwa, shi yasa na sake muku bidiyo na musamman. Yauwa, a kula da waɗannan wajejen. Gashi nan kurfa kurfa, ba inda ban nuna ba. Ba inda ban nuna ba yanda mutum zai shiga ya kare account ɗinsa. Kurfa kurfa, kamar yadda na gaya muku, wannan a hakura da shi, application password ɗin nan da kuma wannan security code ɗin, ana yawan mantawa, email ya zo ya ɓata. A hakura da su, a yi waɗannan ɗin da na nuna. Two step verification, sannan kuma a zo a yi email recovery, ka buɗe email guda biyu. A nan nake jan hankali da ba da shawara, wai wani sai ce ya sa email ɗin abokinsa, in ya mutu fa? Misali nake faɗa, ka buɗe guda biyu naka kawai. Yauwa, ko kuma a ce wai email ɗin wani ne ya zo, a'a a'a, naka za ka buɗe guda biyu, sai dai makusancinka sosai. Amma dai na fi ba da shawara ka sa nakan, ka buɗe guda biyu, ka sa ka yi recovering ɗaya ɗaya, a ɗaure shi da guda ɗaya. Wannan su ne dai hanyoyin da ake bi, ga su nan step by step, step by step. Allah ya kiyaye. Yauwa, Allah ya kiyaye.